To ni zan je wajen aiki.
To shikenan mai gida, a dawo lafiya.
Ya na ga kin canza fuska?
Mai gida, tun ɗazu kafin kai wanka na ce ka ja mana ruwa a rijiya. Gashi gidan ba ruwa ko kaɗan.
Wai ke, ni zan ja miki ruwa? Da can ni nake ja miki ruwa? Za ki ce in ja miki ruwa? Ki, wai ina tunanin ke tafiya ne? Wai kin san irin wahalar da nake sha in na fita? Da za ki ce in ja miki ruwa? Ke ba za ki riƙe aikin gida ba? Sai ya zama cewa aikin gidan ma tare da ke zami, kuma in fita in je in nemo in kawo miki.
Amma dai ka ga halin da nake ciki ko? Ciki na ya tsufa. Sannan ƙwaƙƙwaran sunkuyo ma bana iya yi, ga mahaifiyarka tsufa ya kama ta. To idan baka ja mana ba, wa zai ja mana ruwa a cikin gidan nan?
Za ki ɓata min lokaci kawai. Da na san wannan maganar cewa wallahi da ban saurare ki ba. Baba, ina kwana?
Lafiya ƙalau.
An tashi lafiya?
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Surutun me na ji kuna yi ne ai?
Wai ki duba ki gani, wai da tsohon ciki wai za ta je unguwa.
A'a, bai dace ba. Ai zuwa unguwa yanzu ba nata ba ne. Inda cikin ta ya tsufa ɗin nan bai kamata ta fita ba. Mu lokacin da muke da ai ciki daga wata 5 ma an daina fita sai an haihu. Saboda ba a san irin abin da za a gamu da shi ba.
To, ku da kuka san muhimmancin aure, kuka san ya aure yake, ai kun fahimci haka.
Yarinta ce za ta daina.
To ni zan fita baba.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Allah ya kiyaye. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya albarka. Ke ku Hajara, me isa da tsohon cikin ki dinga cewa za ki fita? Ai fita bai dace da ke yanzu ba, inda cikin ki ɗin nan ya tsufa kamata yi ki huta. Mu lokacin da muke mutanen da, in ciki ya wata 5 ba a fita. Sai lokacin da Allah ya sauke ki lafiya, saboda baki san irin wanda zaki gamu da shi ba. Babu kyau, kar ki fita.
Dama babu gidan barka ne na so in je amma na fasa.
Yawwa, ko kefa, ai gara ki dinga jin maganar mijinki. Shi za ki samu zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da mijinki. Allah ya miki albarka. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya.
Bari in tashi in je in ja ruwa.
To, Allah ya albarka, a ɗebo a sannu sannu, ɗebo wanda za ki iya. Sannu, Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya.
Na gaji da jiran Sani. Bai zo ba. Kawai sai na kama hanya. Na taho wajen sa.
Abin da kake min kamun adalci kenan.
Abin da ke so take ki kwantar da hankalinki. Aikin nan ana yi. Kin wancan katakon? Ai na gadon ku ne. Haɗawa kawai ya rage ai.
Kullum abin da kake gaya min kenan, duk sanda na zo abin da kake faɗa min kenan, hakan kuma bai kamata ba.
Saboda wannan 'yar iskar karuwa, shi yasa tun safe baka zo gidana ba?
Haba kuma. Wannan kwastoma ta ce. Ya sa ki zo ki same ni da kwastoma ta kuma ki dinga ƙoƙarin kina so ki ci mata mutunci.
Kan rufe min baki, ban zo kanka ba tukunna.
Haba Kubra. Wannan wani irin abu ne? To bar na gaya miki. Ko matata ba ta yi min wannan kashe da kike min ba.
Kar ki sake ki sake ce min karuwa.
To idan na ce miki karuwa sai me? Barkacin gaya maka, duk ranar da na ƙara ganin ka da wata, billahi lazi sai na maka rashin mutuncin da baka taɓa tunani ba.
Ki haƙuri fa. Kin ji?
Dole rufe min baki, ka wuce mu tafi saboda ina son magana da kai. Iye, Sani, har wani ɗaga min murya kake? To bari ka jin gaya maka, kar ka kuskura ka sake min magana wata a gurin nan. Ka wuce mu tafi gida saboda ina son magana da kai.
Gida kuma?
Yanzu ko ba za ka je ba?
Yanzu fa na buɗe wajen. Shikenan ba na kashe wayata.
To wuce mu tafi. Na sako shi a gaba. Muka taho gida. Sai da ya kai 12 na dare a cikin gidana. Sannan na bar shi ya taho. A hakan ma sai da na kafa masa sharuɗa. Da safe idan za ka dawo cikin gidan nan, ka taho min da ina irin wainan nan da ake saidawa. Mai miya, to ni ba mai miya nake buƙata ba. Mai kuli-kuli nake so ka kawo min gobe da safe.
Ya kamata ki fahimta. Tun safe nake gidan nan har yamma. Kuma akwai ayyukan da za a karɓa. Gaskiya gobe ba zan samu damar zuwa ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. Kana nufin cewar ba za ka zo ba kenan koya?
Ni ban ce haka ba. Amma ya kamata ki dinga ɗaga min ƙafa. Saboda akwai kayan bikin da ake so za a zo a karɓa. Kuma sati mai zuwa za a yi bikin nan.
To ka dinga bar wa yaranka suna yi mana. Ko dole sai ka tsaya ka yi da kanka?
Ya kamata ki gane. Da kike magana yara ba komai za su iya ba. Kuma akwai abubuwa da dama wanda idona ake dubawa ake ba da aikin. Shi kansa in je in zauna a wajen yana da matuƙar muhimmanci saboda wani in ya zo in bai ganni ba, ba zai ba da aikin ba. Ya kamata ki gane haka.
Kaga dan Allah ya isa. Naji. Ni dai ina so gobe ka tabbatar da cewar ka zo da safe. Domin ka ja min ruwa don ko ruwan da zan yi wanka bani da shi.
Yanzu a ce ruwan da zaki wanka ko kuma ruwan da zaki amfani da shi sai na taho tun daga Hausa na zo na janyo miki ruwa?
Ban gane ba za ka zo ka ja min ruwa ba. To idan ba kai ba ka gaya min wanda zai zo ya ja min ruwa.
Sai ki samu almajiri mana su ɗebo miki.
Kaga malam, dakata da Allah. Idan ka gaji da ni ne sai ka gaya mu sai me?
Shikenan. Zan zo gobe da safen janyo miki.
Matar Sani ya tashi sakamakon ya taɓa kaiwa dare bai dawo gida ba. Haka ce ta kiran shi a waya amma ba ta shiga. Sakamakon tunda muka shigo gidana na saka shi ya kashe waya. Sannan daga wannan rana ne Sani ya fara samun matsala da matarsa.
Sirrin duniya in taimaka ko barci ba za ka iya ba. Mai wasa da mutum.
Dan Allah ina ka shiga? Tun safe da ka bar gidan nan baka sake juyo ma ba. Ina ta faman kiran wayanka bana samu.
Duba ki gani. Waya ta ce ba caji. Tun da na fita babu caji. Kuma da na je shago ma ban samu wuta ba. Kuma abin da ya sa kika yi ta kira na baki same ni ba. Kuma dalilin da ya sa mu mai da hankali in sa caji ba. Kayan wata amarya ne a gabana. Ina ta ƙoƙarin in ga cewa na kammala kayan.
Amma fa sau uku ina aikawa sai a ce min ka daɗe da fita baka dawo ba.
Ina ganin lokacin da kika aika sau uku bana nan. Na je kasuwa ne. Kuma kin san yanayin kasuwa.
Amma dai
Dakata.
Illar baki.
Abin da nake so da ke a yanzu, ki maza ki je ki dafa min ruwa zan yi wanka. Baba ina kwana? An tashi lafiya?
Wai jiya ina ka je ne har dare na kwanta baka dawo ba, lafiya?
Baba kenan. Kin san yanayin aikin namu. Aikin ne na da wahala. Kuma jiya wani mutum ne ya zo ya ɗauke ni. Mu yi nan, mu je can, mu gwada can, ya sa ni aiki can, ya sa ni aiki can. Ina gaya miki dai har sai da dare ya yi.
Shi na gani ai.
To so bayan dare dai yayi bamu gama ma, haka dai na tafi na bashi. To lokacin da na zo kin yi bacci.
Gajiya ne da zaman jiran ka nace to Allah ya ji mu alheri. Shine na shiga ɗaki na je na kwanta.
Sai na ga bai kamata in tada ke ba. Shi sa na kwanta. Yanzu ma kin ga dai na shirya. Fita zan yi.
A dinga dai kula da mutanen da za a dinga kiran ka aikin, a dinga kula da su. Ba a kiwon dabba, mutum ake kiwo. Ubangiji Allah ya kare ka, Allah ya kiyaye ka.
To, baba ni zan fita.
To, Allah ya kiyaye.
Mai gida.
Ina jinki.
Wai dan Allah me yake faruwa ne? Me yake damun ka? Na ga gabaki ɗaya kaman ba a hayyacinka kake ba.
Lafiya ta kalau, babu abin da ke damuna. Ke wai me yasa na gaya miki magana ne ba kya ji? Kin tambaye ni kin ce akwai wani abu da ke damuna, na ce miki ba abin da ke damuna. Kuma sai ki dame ni da maganganu kala kala kala. Babu abin da ke damuna, ni lafiya ta kalau.
To shikenan. Ka ga dai yanzu zaka fita. Gashi bana sha'awar komai. Dan Allah ko awara ce ka siyo min a can bakin layi.
Ke ko da yaushe sai ki dinga ƙoƙarin ki bata min lokaci ko? Kin ga in kina sha'awar awara ki shiga ɗaki ki ɗauko hijabi ki saka ki je ki so da kanki.
Amma dai duk saurin da kake ka tsaya ka kula da ni ko dan ɗan da ke ciki na.
In kula da ke.
Mai gida fa. Mai gida. Gabaki ɗaya ban san me ke damun shi ba.
Assalamu alaikum.
Soyayya ta da Sani ta yi nisa sosai, inda ina tunanin cewa ba zan iya rabuwa da shi ba. Wata rana mahaifiyata ta zo gidana sai aka samu akasi. Na sha uduna na yi tatul, kuma Sani yana gidan a lokacin. Ah, well done, well done, mom. Barka da zuwa. Yau kuna a gidan namu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba mom, ya ke ta kiran wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Sai ka ce wani kin ga wani mala'ikan mutuwa?
Kubura.
Mom, ɗan dakata. Ki bari ina da baƙo a ciki. Bari in ɗauko miki abin da za ki zauna a nan.
Kin ga Kubura, ni ba shiga zan yi ba, kuma ba zama na zo yi ba. Zuwa na yi ki haɗa kayanki mu koma gida.
Haba mom, wannan wasa ma kenan. Lokacin da kuka kore ni daga gidanku, na yi ta ba ku haƙuri, na yi ta ba ku haƙuri, kuka ƙi haƙura. Sannan sai da na fito na ji daɗin bariki sannan za ku ce za ku mai da ni? Ba zai yiwu ba.
Kubura, wani irin magana kike yi? Bari ki ji, duk wannan magana ya riga ya wuce. Ki shiga ciki ki ɗauko kayanki dai kawai mu tafi gida. Ki yi haƙuri.
Ta. Mom, bari in gaya miki gaskiyar magana. Idan kika ga na ɗauki ƙafata na kai gidanku, to ranar na samu ciki, na haihu, zan kai muku ɗa. Shine kawai.
Wai me yasa ke da shegen taurin kunne ne? Me ke ga irin waɗannan maganganu?
Mom, da Allah kin ga ina da baƙo a ciki. Muna ɗan jin eya ne.
Kubura!
Kawai ki je gaskiya kai ya ga muna sa in sa, kai ya ji muna sa in sa da ke, kawai je ki mom, na Allah.
Ba za ka saurare ni ba? Kubura!
Na wuce wajen Sani. Wannan abin yana matuƙar damuna a rayuwa domin na san abubuwan da na shuka wa iyayena su suke bibiyata a yanzu.
Ai da ma san na gaya miki. Na ce kada ki sake ki je. Domin in kika je ba abin da zaki ɗebo idan ba ɓacin rai ba. Gashi kin je kin ɗauko abin da kika ɗauko.
Malam, na yi da na sani. Na yi da na sani zuwa gurin yarinyar nan. Na ga abin da idona bai so ya gan shi ba. Na ji abin da kunne na bai so ya ji shi ba. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin yi da na sani ko da na yi da na sani. Kowa damuwar kansa ya sani. Ni fa kina gani masallaci in ce na je na yi jam'i a cikin mutane. Tun yaushe? Saboda ina jin kunyar yadda zan je muna haɗa idanu da mutane muna hannu da su.
Malam kenan kanka ka sani. Malam ko gidan suna bana iya shiga, kai maƙota nan bana iya leƙawa. Gani nake kamar in na juya za su dinga nuna ni da ɗan yatsa.
Wannan al'amari ba kowa ya jefa yarinya a cikin wannan abun ba. Wallahi bakina ne. Ban taɓa faɗa alheri akan 'ya'yan jama'a ba.
Kai, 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 malam ka daina irin wannan zancen. Allah ne riga ya turo mana ƙaddara, ya za mu yi sai mu rungume shi da hannu.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Yarinya kina lafiya?
Lafiya ƙalau. Mami, Kubura tana nan?
Kubura ba ta nan.
Ta yi tafiya ne?
Yarinya, Kubura ba tafiya ta yi ba, tana nan. Amma ina fatan ke ce ta kwanaki ko? To inda baki zo ba ma, ni da kaina zan nemi inda kike domin nemi afuwarki.
To, Baba Allah sa dai lafiya.
Ba lau ba, domin ke ba wacce za mu ɓoye ba ce. Ƙawarki dai ta shiga harkar bariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bariki?
Ta je ta kama ɗaki. Wannan ya shiga ya fita, wannan ya shiga ya fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kubura ita da take malama? Inda ta yi gadon tarbiyya, kuma ta ya za a yi haka ya faru?
To yanzu ke baiwar Allah in banda abinki, Allah na tuba. Ai Shi Allah ba wanda ya bari in dai akan harkar jarabta ne, wani ya haye ya cinye jarrabawar, wani kuma ba zai iya cinye ta ba.
Ba anan take ba, sai yanzu muka gano haka.
Kar ba ki manta ba ki da tarihin shedan ne? Mai ilimi ne fa, amma duba ki ga yanda Allah ya mai da shi. Ki tafi tarihin Bal'amu dan Ba'ura. Saboda haka wace ce kuma Kubura? Amma duk wannan halin da ta shiga ba kowa ne ya jawo mata ba. Wallahi bakina ne.
Ka gani baba? Allah da manzonsa shi yake shirya mutum, ba ɗan adam ba. Saboda haka ka daina aibanta 'ya'yan mutane.
Dan Allah dan Annabi ke kanki ina neman afuwa akan irin munanan kalaman da na riƙa gaya miki a baya. Yanzu na gane cewar duk kalmar da ka jefa wani ta lalace, to ko ta koma kan ɗanka ko ta koma kanka. Yanzu ga abin ni da na tsinci kaina, ashe ni ne tantirin ɗan iska ba ku ba. Wallahi tallahi, inna lillahi wa inna raji'un. Kai co.
To Allah dai ya samu.
Kubra, ya kamata a ce kin daina sa damuwa a cikin zuciyarki. Tun da muka taho nake ta cewa ki daina damuwa. Wannan abu da ya faru ya kamata ki fawwala wa Allah, ba wai ki dinga sa damuwa ba. Kin san Allah Kubra, ban yi tunanin haka zai faru ba. Ban yi tunanin baba za ta yi mana haka ba.
Sani, dole na shiga cikin damuwa, na shiga cikin tashin hankali. Tun farko da mun na gaya maka mahaifiyarka ba za ta taɓa amincewa da ƙudurinmu ba.
Haka ne, dole baba ta ƙi amincewa da ƙudurinmu sakamakon abubuwan da muka yi mata a baya wanda ya ɓata mata rai. Ni ma abin da ya sa ta ƙyale ni, dan babu yanda za ta yi da ni ne, saboda ni kaɗai na rage mata, amma da ta kore ni.
Sani, ka manta da ni. Ka manta da cewar ka taɓa rayuwa da ni. Ni ma zan yi ƙoƙari in sa hakan a raina.
Haba Kubra, ban taɓa tunanin wannan kalmar za ta fito daga bakinki ba. Sanin kanki ne fa na shaƙu da ke kamar yadda kika shaƙu da ni.
Na san da haka Sani, amma ya kamata ka fuskanci halin da nake ciki a yanzu.
Ni ma ya kamata ki fuskanci halin da nake ciki Kubra.
Sani, ka san cewar ina son ka, kamar yadda na tabbatar cewar kana sona. Amma dole mu haƙura da juna.
Ina so ki sani Kubra, ba za mu haƙura ba. In za ki iya rabuwa da ni, ni ba zan iya rabuwa da ke ba.
Sani, Allah ya ƙaddara saduwar mu.
Kubra. Yanzu ina kika nufa?
Ban tabbatar da hakan ba tukunna.
Ina so ki min wani alƙawari Kubra. Ki sa a cikin zuciyarki ki aji duk inda kika tafi watan wata rana za ki dawo gare ni.
Insha Allah, na yi alƙawarin haka.
Dan Allah ku tsaya ka ji, ka tsaya ka ji dan Allah. Duk yanda zan yi ina ƙoƙari, ƙoƙari nake fa akan ya za a yi in same shi. To shikenan. Ni mafita ɗaya guda ɗaya da nake tunani, ina ganin cewar sai mun haɗa sabgan nan da 'yan sanda. In aka sami 'yan sanda kaga suka yi ram da shi duk inda yake kaga za a nemo shi. Wallahi ina ƙoƙari, gani kuke uwa ba ƙoƙari nake yi ba. Amma kawai mafita ɗaya ita ce na gaya muku, ita ce nake tunanin cewar in muka haɗa harkar nan da 'yan sanda, to shine nake tunanin cewar kawai na san taraf za su duk inda yake za a nemo mun shi. To ina zuwa, ina zuwa.
Wallahi neman ka nake. Duk inda zan ganka na ɗan duba sai a ce ka bar gurin.
Kai dakata, dakata. Kar ka zo min da wani zancen naku na 'yan tasha mana. Na wani zancen wani abu. Ta ina kake nema na? Tun yaushe nake neman ka a garin nan? Tun yaushe nake neman ka? Lungu da saƙo ba inda ban shiga ba, na neme ka na rasa. Ka zo ka ce min wani wai dama nema na kake yi.
Alhaji, na je ban same ka ba. Na je.
Ina ne ka je baka same ni ba? Duk inda zaka same ni baka sani ba. Zaka ce wani zaka yi min magana ta ku irin ta ba 'yan bariki.
Alhaji, wallahi na je ban same ka ba. Ban same ka ba. Kuma koda ba mu haɗa a nan ba, daman so nake in je in same ka, kuma sai Allah ya haɗa mu da kai a nan.
A'a, nan ɗin ma baka san zaka same ni ba. Dan yanzu shirye-shiryen da nake dama duk inda kake sai na sa Allah lubo min kai. Ba wani zancen daga ƙafa. Dama neman ka nake ido rufe riƙe nan. Wannan takarda ce, notice ce daga kotu. Don haka ka gaggauta kwashe kayanka daga gidan nan. Gida daman na marayu ne, an riga an sai da shi.
Alhaji, ai da an ɗan bani lokaci.
Kamar ya da an baka lokaci. Wace irin magana ce nan da an baka lokaci? Tun yaushe nake neman ka kace da an baka lokaci? Wata nawa ba mu sa ka ido ba. Ka tafi sabgogin, ka tafi yawace yawacen ka can, ka ce wani da an baka lokaci. Na gaya ma ka gaggauta kwashe kayanka, in ba haka ba wala duk abin da aka yi ma kai ka ju za a nan da gobe. Na gaya ma ka kwashe kayanka, in ba haka ba za a watsan ma da kayanka.
Sani, wai me yake damun ka ne? Anya yarinyar nan ku ba asirce ka ta yi ba?
Ba haka ba ne baba. Kawai ina tausayin rayuwarta ne.
Sani, kana tausaya mata, mu kuma baka tausaya mana iyayenka ko?
Ina tausayin ku, amma ku daban ita daban.
Sani, wallahi ka shiga taitayinka. In ka kuskure wannan matar ta kuskure maka, na rantse da Allah ba za ka kuma samun irinta ba.
Na sani baba, shi sa ni ma nake lallaɓa ta.
A hakan kake lallaɓa ta? To ina tabbatar maka da cewa in baka shiga taitayinka ba, wallahi zan rabu da kai har abada Sani.
Dan Allah dan Annabi baba ki haƙuri. Wallahi in kika fita daga cikin sabgogina, ban san kuma irin lalacewar da zan yi ba.
Sani, na bi ka ta lallami, na bi ka ta lallami, amma ka ƙi shiga hayyacinka.
Baba, ina mai tabbatar miki da cewa daga yau na shiga taitayina.
Na'am. Kana gani fa, a sanadin wannan shashancin naka aka tashe mu daga wancan gidan. Ya maka daɗi?
Wallahi baba na sani, a sanadiyata aka tashe mu daga wancan gida. Amma ina so ki sa a ranki, in Allah ya yarda ba zan sake janyo miki abin magana ba.
To, Allah ya sa haka.
Ina Hajara?
Tana cikin ɗaki, yaron ne ya tashi take ba shi nono.
Tana ciki kenan?
Tana ciki.
To bari na shiga cikin inganta.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaro duk ya susuce irin wannan. Ba ƙaira ba dalili. Ubangiji Allah ka shirya min wannan yaro. Dan albarkar Annabi da Alƙur'ani kai. Yare ya shirya.
Ku riƙa abu ba lissafi.
Haba malam, haba malam. Sai ka ce ba mai ilimin addini ba? Sai ka shigo gida ba sallama? Kai kullum haka kake kaman ba malami ba?
Ai abin ne dole dole in yi masifa. Dole in yi masifa, mutane ku riƙa haihuwa ba lissafi ba sanin ya kamata.
Wai waye ne ya taɓo ka?
Mala Ayuba mana, kina jiwa matar fa ta sake haihuwa ƴaƴa biyu yanzu.
Kai alhamdulillahi. Tagwaye? Kaga abun arziki.
Domin na alhamdulillah. Ke da zaki taya a yi masa faɗa yana haihuwa ƴaƴa 18 ba da ke muke lissafin nan yanzu ƴaƴansa 18 ina zai kai su kullum baya samun 8,000.
To me a ciki? Ai Allah zai dafa masa.
Komai na san yana hannun Allah. Yawwa. Amma idan ka haifa. Auke da kina tana ciki?
Tana ciki.
Lafiya.
Ina kwana?
Lafiya alhamdulillah.
Lafiya ƙalau.
Ina fatan kina riƙe da nasiha da nake miki.
Insha Allah Daddy. Na gode, zan wuce makaranta.
A da lafiya.
A dawo lafiya.
A dawo lafiya.
Allah ya tsare. Tsaya ai karatu.
Insha Allah mama.
Yanzu haka bai fi ba? Ni ban tara su na rasa yadda zan da su ba. Ƙwaya ɗaya ce ni yanda zan yi in ciyar da ita in bar tarbiyya hankali na kwance. Amma ka zo ka tara 'ya'ya a gida kamar 'ya'yan ɓeraye. Duk ka rasa yadda za ka yi da su.
Tunda ka aje ƙwaya ɗaya, shikenan baka aje kanka fitina ba. Allah zai raya musu suma. Malam ka ji da kowa ya ji da kansa. Ka cika aibata ƴaƴan mutane. Kullum ka shigo gidan da zancen wannan da zancen wannan, ni ban ga alfanun irin wannan abubuwan ba.
Ba magana aibata 'ya'yan mutane ba ne ba, magana ce ake yin ta gaskiya. Ka mutum ya zo ya tara yara bai san yadda zai da su ba. Ka watsa su a gari duk su fitina al'umma. Gwamnati ta rasa yadda za ta yi da su.
To ka dai faɗi alkhairi ko kai shiru. Shine kawai.
Ai ba ke ke faɗa haka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa haka. Kuma ni ma alherin nan nake faɗa cewa ne idan ka san zaka kula da 'ya'ya to ka haife su. Idan ku ka san baka da yadda zaka yi to ka ji da kanka.
Allah zai dafa masa.
Kullum kin an tashi magana sai kin san abin da zaki riƙa surutu a kai. Yawwa. Da wannan littafin ni zan fita.
To a dawo lafiya.
Allah sa ai idan malama Kubra ta dawo ki sa ta ki bata littafin ta duba shi da kyau.
Allah ya tsare. Eh. To.
Yawwa sai na dawo.
A dawo lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Aminu alaikum assalam.
A'a to.
Dadi.
A'a to.
Dadi.
Eh.
An dawo?
Lafiya ƙalau.
Yawa sannu. San da zuwa. Yawa san da zuwa.
Ke wannan kuma fa daga ina haka?
Wallahi Daddy, wannan ƙawata ce, mun daɗe ba mu haɗu da ita ba. Sai yau muka haɗu da ita sun ce ta zo ta ga gidanmu.
Ita wannan ɗin? Kin ga irin kwashi-kwashen da nake gaya miki ko? To duk inda wannan ta fito da gani kin san ba ƴan mutunci bace ba. Wannan duk inda ta fito da ganin ta kin san irin mutanen nan ne da ake cewa Allah wataransu. Me amfanin wannan? Ki duba ki ga dan Allah da Annabi.
Malam.
Menene? Gaskiya ce ba a son faɗa?
Daddy, Allah subhanahu wata'ala ya hana aibata 'ya'yan mutane, bai kamata a ce kana aibata ta ba.
Me aibi a nan? Abin da baka da yaƙini ko ba gani da idanunka ba shine kake kame kame. Amma abin da gashi na gani ra'ayil aini, ni fa duk inda na ga irin wannan shigar to na san bonono ne. Ke daga yau sai yau kar in ƙara ganin kin shigo min gida ko in ganki tare da ƴata.
Haba baba. Ya daga gani na baka san wace ce ni ba, baka san daga ina na fito ba, kawai ka rinka gaya min irin waɗannan kalaman saboda na zo gurin yarka?
In ban san wace ce ke ba, ban san daga inda kike fito ba, babu alamu. Na lura da alamun na ga abin da yake faruwa irin wannan abin ne sai tsautsayi ya sa an hau a daidai sau hatsari ya faru mutum ya an kife da mutum garin ɗaukar mutum a zuwa ke bar min gida.
Malam ya isa. Kin ga ƴan nan, kin ga. Je ki tanda ya saki bar gida ki haƙuri ki tafi.
Ƙawata, ki yi haƙuri, za mu yi magana, je ki kawai.
Na buge bakinki. Ina miki faɗa ku rabu da juna kina magana zaki je ki same ta. In na ƙara ganin ki wallahi in na ƙara ganin ki wannan
To ba ta tafi ba.
ai ni bana son irin wannan lalatan ne. Bana son irin wannan abun.
Malam, ka rinka faɗan alkhairi. Malam, ka rinka faɗan alkhairi.
Abin da Daddy yake yi wallahi ba na jin daɗi.
Ba ke kaɗai ba. Ki rinka masa addu'a. Shine kawai abu guda. Gashi na ma shi ce in baki wannan in kin dawo ki karanta.
Shikenan, ni bari na shiga ciki.
Da Allah malam, ya za ka zo ka shanya ni kan titi, duk wanda ya zo wucewa yana ƙara min kallo. Kuma ka san na gaya maka cewa bana son irin wannan.
Kai. Ke kuma da ke wallahi rashin haƙuri.
Rashin haƙuri ko? To shikenan, rashin haƙuri ko? Mu je.
A'a, sai kin faɗa.
Ni fa ba gida na so mu zo ba.
To ina ya kamata a ce mu je?
Akwai inda ya wuce mu je hotel mu huta saboda yanayin yanda baka ga yadda rana ta yi min ba?
Kin san wani abu? Bai fi yanzu zuwa ne mi sallama da ke ma. Domin kin ga yanzu aure zan yi. Dan Allah bana buƙatar kowa ta ƙara haɗa ni da ke.
Ban gane abin da kake nufi ba Habibu. Kana nufin wata zaka aura ba ni ba?
Amma dai na san kin san cewa ba zai taɓa yiwuwa na aure ki ba ko? Domin iyayena ma ba za su yadda ba.
Ban gane iyayenka ba za su bari ka aure ni ba. To ni me ya aibuna da ba za su bari ka aure ni ba?
To da fara da kin san gidanmu gidan tarbiyya ne. So don haka kin ga babu yadda za a isa wannan aure mace kamar ki.
Habibu, ni za ka kalla ka ce ba ni da tarbiyya ba za ka aure ni ba? To bari ka ji in gaya maka. Muddin ina raye baka isa ka auri wata ƴa mace bayan ni ba.